Littafin Komai Rintsi kashi na 19. Around 9:30 PM Aliyu ya kira Fadwa, sai da ya ringing sau biyu ta ɗaga, suka gaisa suka ɗan yi hira enough. Fadwa bata wani sakewa da shi ba, amma bai damu ba don yana tunanin ko bata gama haƙura ba ne, amma ya sha alwashin sai ta zo ta haƙura gaba ɗaya sun koma yadda suke, har ma sun fi da ɗin. Daga ƙarshe suka yi sallama don ya ta ce masa za ta yi bacci. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Washe gari Abba da wani abokinsa suka yi tafiya zuwa birnin tarayya, wato Abuja, inda suka je kan maganan auren Aliyu da Fadwa. Sun sha tarba sosai, an yi musu kalolin abincin ciye-ciye da na shaye-shaye, don na musamman Anty Rauda ta gayyato wata ƙawarta mai suna Hajja Bilki don ta taya ta yin ayyukan. Dama tun safe Baffa ya sanar da ita cewa Abba ya kira shi a waya ya sanar da shi zuwansu. Bayan sun ɗan taɓa abubuwan da aka kai musu, sai da suka dawo falo suka zazzauna. Lokacin Anty Rauda ta shigo, suka gaisa sai ta fita, su kuma suka fara maganganun abin da ya kawo su. Daga ƙarshe dai suka tsaida ranar auren nan da one month kacal. A take Abba ya ba da sadaki ₦50,000, sannan suka yi sallan azahar, kafin nan suka yi sallama suka tafi. Wannan kenan. Bayan tafiyansu Anty Rauda ta kira Momi take sanar da ita yadda aka yi. Alhamdulillah Momi ta ambata. Anty Rauda ta ce, ina so zuwa next week ki turo min Fadwa don Allah, za mu je Dubai da ita don sayayya, kuma akwai gyare-gyare da ya kamata a yi mata. Momi ta ce ba komai, insha Allah za ta zo. Anty Rauda ta ce amin, amma wa zai kawo ta? Momi ta ce ko Aliyu ba? Anty Rauda ta ce ina fa, ai a ce Aliyu ya kai ta har wani gari, kar ki wannan ɗanyen aikin Amina, kar ki manta fa ba a ɗaura auren ba fa tukunna, sannan in ya zamana sun keɓance su kaɗai komai fa zai iya faruwa, duk da mun san halayensu duka, amma kin san shaiɗan. Momi ta nisa sannan ta ce wannan gaskiya ce, wallahi wani lokaci mu iyaye mu muke janyo sanadiyyar lalacewar yaranmu. Kin ga kaman wannan za a yi ba komai ba ne, amma tabbas zai iya zama komai komai ɗin. Na gode ƙwarai da wannan tunatarwa da kika yi. Allah ya shiryar mana da zuri'a. Anty Rauda ta ce amin ya Allah, amin ya Allah. Yanzu dai ki bar magana, zan turo Muhammad ya zo ya kawo min ita insha Allah. Zuwa next week Wednesday sai ta shirya zai zo, don tafiyar tamu will be Tuesday insha Allah. Mami ta ce Allah ya kai mu, na gode sosai. Anty Rauda ta ce ba komai, yi wa kai ne ai. Suka yi sallama. Momi ta sanar da Fadwa cewa Muhammad zai zo su tafi Abuja on Wednesday, amma bata faɗa mata komai ba dan zuwan nata ba. Ita ma kuma bata damu da tambayar dalilin zuwan nata ba, kawai dai ta san cewa Anty Rauda ce ta buƙaci hakan ɗin. Bayan su Abba sun dawo, abokinsa ya mai sallama, Abba ya mai godiya sannan ya tafi gida. Waya ya ɗaga ya kira Momi, lokacin tana main falo tana jin wa'azi. Ya ce ta zo ta same shi a ɗakin shi. Ta amsa sannan ta miƙe ta nufi ɗakin. Kan rug na ɗakin ta same shi. Ta yi sallama ya amsa, sai ta shiga ta nemi guri ta zauna. Ya dube ta ya ce mun gama maganar auren yaran nan yau, har an ba da sadaki, nan da one month insha Allah, in Allah ya kai mu. Mami ta ce Allah ya kai mu da rai da lafiya. Abba ya ce amin, sannan ya ce yanzu abin da nake so ki yi estimate na kuɗin da kike ganin zai ishe ki na kayan lefe, kafin daga baya sai a yi sauran. Momi ta ce ba komai, in na yi zan maka magana zuwa anjima. Kaga ko jibi sai mu je umra, daga nan sai a sayi wasu daga can kuma in mun dawo ta Dubai.
Don gaskiya nan ya fi kaya. In mun dawo gida kuma sai a saya wasu a Kano kafin mu komo. Abba ya ce, "Good idea, Allah ya kai mu." Momi ta ce, "Amin." Ya ce, "Ina ganin wannan gidan nawa na State Lowcost ya yi musu ai, ko dan last month ma aka sake gyara shi. Anjima za mu je ki gani." Momi ta ce, "Ya yi sosai ma, Allah ya kai mu anjiman ɗin." Abba ya ce, "Amin." Around 5:30 su Abba suka je duba gidan. Gida ya haɗu fa. Babban filet ne a tsakiya, gefen an yi shuke-shuke na flowers da fruit. A wani side kuma wajen fakin motoci ne, wanda akalla za a yi fakin motoci huɗu a iya wajen, banda filin gidan. Kusa da gate kuma ɗaki ne ƙarami na mai gadi. Cikin gidan ya wuce na yi muku bayaninsa a wannan littafi. Iyakaci zan iya ce muku gidan ya haɗu, ba gidan kaɗai ba har unguwar abun burgewa ne, dan ya yi mugun burge ni kasancewar bata da hayaniya, shiru-shiru ne ta ko'ina. Momi ta ce, "Masha Allah, masha Allah, gida ya yi." Floor bedroom ne a gidan biyu na falon juna, sai dogon corridor a tsakiya. Wannan ne su kowanne ne nasu daban-daban toilet a ciki. Ɗakunan Fadwa kenan. Sai in ka zo falo za ka ga wata ƙofa can wacce take kallon ƙofar da zai kai ka side na Fadwa. Nan kuma ɗaki ɗaya ne a cikin wani falo madaidaicin side ɗin Aliyu kenan. Shi kuma idan ka fito same falo can gefe zai hangi dining area. Gefen shi kuwa kicin ne babba, har an sassaƙa kitchen cabinet. Gida dai masha Allah. Bayan sun gama kallo sai suka fita suka tafi. Da daddare Abba ya bata kuɗi bayan ta yi estimate na 1.5 million ya bata, ta yi godiya, sannan ta sanar da Aliyu da Sima abin da ake ciki. Sannan ta ce masa ta sanar da Suraj, idan babu damuwa sai su je tare da ita. Hakan suka yi. Wannan kenan. Bayan kwana 2 Sima ta zo gida don Suraj ya amince. Momi kuwa ta gama komai na biza da dama tafiyar kawai ya rage. Aliyu ne ya kai su airport suka tafi, sai da suka yi one week a Saudiya kafin nan suka dawo Dubai. Nan ma suka yi sayayya sai suka dawo Kano, inda suka ƙarasa wasu sayayyan nasu suka dawo gida. Da daddare Suraj ya zo ya yi ma Momi sannu da dawowa. Daga nan ya tafi da matarsa don ya yi missing nata sosai. Wannan kenan. Fadwa kuwa ranar Wednesday ɗin Muhammad ya zo ya kai ta Abuja, inda washe gari suka je Dubai da Anti Rauda. Siyayya suka yi na gani na faɗa. Daga ganin kayan kasancewa kaya ne na kuɗin. Falo, kicin, har kayan da za a sanya a event na bikin a can suka sayo. Anti Rauda bata gaji da kashe mata kuɗi ba, don haka sai da ta tabbatar sun gama sayayyan komai kafin nan suka yo gida. Ranar Asabar shirye-shirye aka yi a gidaje ukun nan babu tsayawa, gidan su Aliyu, gidan Anti Rauda da gidan Umma. Umma ma ba a barta a baya ba, da Taslim, Jalil da Yaya Faruk, kowa sai hidima yake yi. Yau saura 2 days bikin Fadwa da Aliyu. Wannan kenan. Anti Rauda da kanta take gyara Fadwa. Fadwa ta sha gyara, ta yi kyau, ta ɗan ƙara haske, ga wani ƙamshin da take zubawa. Ana gobe za a yi Momi da Hajiya suka zo Abuja. Momin Sima, Sima da Suraj, Aliyu, Umma, Taslim da Jalil duk sun zo. Gidan a cike yake dam. Babban gida ne. Jalil da Taslim tare da Umma a gidan Ya Faru suka sauka. Yau ya kasance ranar Tuesday ne, kuma yau za a yi kamun Fadwa.
An ƙawata waje sosai, ya yi kyau da flowers colour kayan amarya, wato red and blue colour of the way kuma blue colour ne up to now. Kowa kowa ya yi kyau. Bayan an shirya amarya, kowa ya shirya, yan uwa da abokan arziki kowa ya hallara. Ko da kanku kun san cewa komai ya yi, especially kayan ango da na amarya. An sha hidima aka watse. Washe gari aka yi walima, shi ma ya yi kyau sosai. Yau Saturday 28 February, sannan kuma ranar auren Aliyu da Fadwa. An yi ɗaurin aure lafiya inda ango ya yi ta murna, yan uwa na taya su hira. Aurensu ya yi jama'a sosai don ba ƙaramin taruwa aka yi ba. Bayan an gama hidimar ɗaurin auren ne ango da abokansa suka nufi wajen reception da abokan suka shirya mai, shi kansa ma bai shina ba. Suraj ne kan gaba wajen shirya wajen. Washe gari ranar wuni, that is on Sunday, yan uwa suka tattari amarya suka koma Yola da ita. Fadwa ta yi kuka kamar ba gobe. Haka aka sa ta a mota tana riƙe da hannun Anti Rauda. Da ƙyar ta sake ta sai da ta sa Anti Rauda yin ƙwalla. Su Momi da Fadwa, Sima da Hajja kuwa tun jiya suka dawo saboda yin jeren gida. Sun gyara gidan, komai ya zauna ya yi daidai yadda ya kamata. Ko da Fadwa suka iso, ba gidanta aka kai ta ba straight ba, gidan su Sima kowa ya sauka. True, akwai wasu wayanda suka sauka a gidan Momi amma ba su da yawa. A nan suka ƙarasa wunin sai bayan sallan isha around 8 p.m. aka je dinner. Fadwa and Aliyu look so lovely. Sun yi matuƙar yin kyau da shigar nasu ya yi match. Wani haɗaɗɗen fresh lace ta saka jikinsa, army green da golden ne, ya yi mugun haskawa. Sai ta sa headphones, takalmi da gyale army green, kasancewar ya fi kaɗan a jikin kayan kuma ya haskaka ta sosai. Aliyu kuma ya sa wata bugaggiyar shadda mai tsada army green, sai ɗan rastin aikin jikin shaddar aka sa light brown zaren, takalmin da hula light brown. Wayyo, sun yi kyau, ga decoration na gun ma ya yi the same. An sha hidima an gama har mutane sun fara watsewa don lokacin dare ya yi, dare ya ɗanyi past 10 ne. Ko da aka ɗau amarya gidan mominta aka kai ta, suka yi mata nasiha sosai kafin nan aka kai amarya ɗakin ta. Fadwa ta yi kuka kamar ranta zai fita. Bayan firan sun gama nasihansu, kowa ya tafi abunsa. Suraj da Sima tare suka tafi gida, su ma duk sun gaji. Aliyu kuwa na dawowa ya yi wanka tare da yin alwala, ya zo ya ce da Fadwa ta zo ta yi alwala su yi sallah. Bata ce da shi komai ba, but what could she do? Nothing. Don haka ta miƙe ta shiga toilet ɗin, fuskanta duk hawaye, don ma an sa ta ta wanke makeup na fuskanta lokacin da ta je gidan Momi. Anti Rauda ce ta sa ta, sannan bayan ta yi wanka ta bata wani turare mai shegen daɗin ƙamshi ta yi wanka da shi dan gaba ɗaya jikinta ya shafa shi, sannan ta saka ta canja kaya. Bayan ta yi alwala ta fito ta samu Aliyu na kan jiranta suka yi sallah. Wardrobe ta buɗe don dubo himar. Wardrobe ɗin cike yake da kayan Aliyu. A ranta ta ce, This is his room kenan." Ta rasa yadda za ta yi, duk abun da take yi Aliyu na kallon ta. Tasowa ya yi ya nufo inda take cike da murmushi a fuskan shi, ya ce mata, "Hijabi kike nema?" Bata ko kalle shi ba ta ce, "Eh." Ya ce, "Jira ni ina zuwa." Fita ya yi ya koma ɗakin ya ɗauko ya dawo ya bata ta saka suka yi sallah. Suna idarwa ta yi addu'o'inta sannan ta miƙe. Ba ta son fita don kar ya ga rashin kunyarta, a ce daga zuwan amarya Har ta ware za ta je wani gun, don haka ta kwanta a ƙasa don bacci take ji. Aliyu ya yi da ita akan ta koma kan gadon, amma ina ta ƙi nan, amma ina ta ƙi. Daman naman da ya kawo mata da drinks ɗin da ya kawo mata, ya ce mata, "Bismillah, tashi mu." Ta ce masa ita ta ƙoshi. Bai sake neman wani abu a gare ta ba, ya dawo gadon ya kwanta. Ita kuwa har ta yi bacci. A ranar Aliyu da missing ɗinta ya kwanta. Washe gari da asuba Aliyu ya tashi ya shiga toilet ya yi alwala, sannan ya zo ya tashi Fadwa. Fitowa ya yi ya ɗan neman masallaci, bai wani shan wahala ba kuwa ya samu. Fadwa kuwa ta tashi ta yi alwala, sai ta fito ta nemi inda ɗakinta yake, a nan ta yi sallah. Bayan ta idar ta tashi ta hau gado ta kwanta tana jin shigowarsa. Ko da Aliyu ya shigo bai ga Fadwa ba, bai wani damuwa da ya san ta tafi ɗakinta ne, don haka ya koma ya kwanta. Da safe Momi ta aiko musu da breakfast. Ko da ya je ɗakinta ya kira ta, sai ya ji ƙofar a rufe kuma ba ta da niyyar buɗewa. Ya kira wayanta ya ji ko bacci take, amma shiru, bata amsa ba, kuma tana jin shi. Ƙarshe dai ya haƙura ya je ya yi breakfast ɗin shi, ya bar mata nata, sai ya koma ɗakin ya yi wanka ya shirya zuwa ofis don yau Monday ne. Bayan ya fito ya sake trying ko Fadwa za ta buɗe ƙofan, amma sam, kamar babu mutum a gun. Shi dai ya san tana ɗakin don ɗazun ya ji motsinta. Message ya yi mata kamar haka: "Sima, sai na dawo, kuma don Allah kada ki zauna da yunwa, ki ci abinci kin ji? Miss you, sai na dawo." Ya mata sending ya tafi abunsa. Allah sarki. Ko da Fadwa ta karanta text ɗin, dariya ta yi a ranta ta ce, "Ai yunwa ai ba ruwanta da kowa." Bayan ta gama dariyarta sai ta tashi ta buɗe ƙofan ta fito, dama already ta yi wanka ta sa kaya, gashi ta yi kyau. Ta zo ta ɗau plate ta ɗebi pepper soup, sannan ta haɗa da tea sai bread. Ba ta son shan shi sosai, shi yasa ba ta ci sosai ba. A hankali take cin abunta har ta gama, sannan ta tashi ta tattara shirgin ta juye na juyewa, sai ta wanke kwanukan ta kikkifa su. Bayan ta gama ta zo gyara kan dining table ɗin, sannan ta koma falo ta zauna tana kallo. Can around 12:30 p.m. Momi ta aiko musu da lunch. Ta je ta buɗe ƙofa ta karɓi abincin, sannan ta dawo ta ɗebo na safe ta ba da aka mayar, ta yi godiya, sannan ta dawo ta rufe ƙofar. Setting table ta je ta kashe kallon da ta kunna, ta koma ɗaki. Ta san Aliyu ya kusa dawowa kuma ba ta son su haɗu. Ta rufe ƙofar sannan ta yi alwala ta yi sallah. TVn ɗakin ta kunna, sannan ta koma ɗaki tana kallo. Can ta ji shigowar Aliyu bata sa ta ji shigowar Aliyu bata koyi motsi ba daga inda take ba, ta ci gaba da kallon ta. Aliyu ne ya shigo a gajiye, side ɗinsa straight ya wuce, ya canja kaya ya fito, don ba kaɗan ba yunwa yake ji. Ya zo falo gurin dining, ya duba ya ga plate na abinci, ya ga plate, spoon, cup an ajiye, ya ji wani daɗi sosai don a tunanin shi Fadwa ta sauko, don haka ya ce bari ya je gunta, sai kuma ya fasa ya ce bari ya fara cin abincin don gaskiya in ya je ba za ta gane mishi ba don yunwa yake ji. Sai da ya zauna ya ɗibi abincin shi iya son ran shi, ya yi nak ya ci ya sha, kafin nan ya tashi ya nufi ɗakin ta. Knocking ya shiga yi mata amma shiru, bata buɗe ba balle ta yi saurari abin da yake faɗa mata. Da ya gaji da knocking ɗin ne ya yi tafiyarsa zuwa ɗakin shi, ya nemi gu ya zauna. Ya jima a gurin yana tunanin irin zaman sunnan kafin ya tashi ya je ya kwanta saboda bacci yake ji sosai matuƙa.
Allah sarki, duka duka ni ma Ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Na rantse da Allah, wallahi tallahi idan ni ne, ha ha, Allah dai kyauta. Wallahi idan ni ne, duk sanda ta sauko ta bani kanta, na rantse da Allah wani cin da zan mata, wallahi wani cin da zan mata, cin gefe ne, cin tsakiya ne, cin ha ha. To ai kenan, duka duka ni ma nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Ga kuma namba na kama haka, mai neman ƙarin bayani ko kuma shiga group ina na WhatsApp, ga namba na 070 36 08 01 30. Sai na ji ku, na gode. Ni naku Ɗan Bello.